Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. A jiya ne Juma'a wata mota ta tashi daga nan Kano ta Kano Line, inda suka hari zuwa Kaduna, inda Allah Subhanahu wa ta'ala ya kaddara a nan za su yi hatsari. Duka dai ba a samu damar ceto ko mutum ɗaya daga cikin wannan mota ba, inda Allah duk a nan ya karɓi rayuwarsu. Wannan dai al'amari ne da ke matuƙar ba da mamaki da ya faru a garin Kaduna, inda Allah ya kawo wannan hatsari da wannan abubuwa suka faru. Sai dai mu ce qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Sai dai mu yi musu addu'a kuma da fatan Allah ya sa aljanna ce makoma a gare su. Wannan dai lamarin dai ya faru ne a jiya bayan motar ta Kano Line ta tashi daga nan jihar Kano ta nufi zuwa Kaduna, inda wannan abu ya faru a jihar nan ta Kaduna. To sai dai a ci gaba da fatan addu'a, ana so 'yan uwa su yaɗa wannan abubuwa domin su samu 'yan uwansu. Wannan al'amarin ya faru ne a ranar Juma'a jiya, inda wata mota ta Kano Line ta tashi daga nan jihar Kano zuwa Kaduna, suka yi accident. To amma gaba ɗaya dai a cikin motar dai babu wanda ya rayu, kuma akwai fasinjoji da dama da yawa a ciki. Akwai yara, akwai mata, akwai maza. To a ciki dai gaba ɗaya har direban dai babu wanda aka samu ya rayu a ciki. Duka tsofaffi ne sun riga sun mutu gaba ɗaya mutanen ciki gaba ɗaya. Dan motar gaba ɗaya ta kife ne ta kama da wuta a jihar nan ta Kaduna. Motar Kano Line ce ta tashi daga Kano zuwa Kaduna, inda abin ya faru ya ritsa da su a cikin wannan hali. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. A jiya ne Juma'a wata mota ta tashi daga nan Kano ta Kano Line, inda suka hari zuwa Kaduna, inda Allah Subhanahu wa ta'ala ya kaddara a nan za su yi hatsari. Duka dai ba a samu damar ceto ko mutum ɗaya daga cikin wannan mota ba, inda Allah duk a nan ya karɓi rayuwarsu. Wannan dai al'amari ne da ke matuƙar ba da mamaki da ya faru a garin Kaduna, inda Allah ya kawo wannan hatsari da wannan abubuwa suka faru. Sai dai mu ce qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Sai dai mu yi musu addu'a kuma da fatan Allah ya sa aljanna ce makoma a gare su. Wannan dai lamarin dai ya faru ne a jiya bayan motar ta Kano Line ta tashi daga nan jihar Kano ta nufi zuwa Kaduna, inda wannan abu ya faru a jihar nan ta Kaduna. To sai dai a ci gaba da fatan addu'a, ana so 'yan uwa su yaɗa wannan abubuwa domin su samu 'yan uwansu.
Allah wallahi. Yawa shi ɗin ma dai ya laushi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. A jiya ne Juma'a wata mota ta tashi daga nan Kano ta Kano Line, inda suka hari zuwa Kaduna, inda Allah Subhanahu wa ta'ala ya kaddara a nan za su yi hatsari. Duka dai ba a samu damar ceto ko mutum ɗaya daga cikin wannan mota ba, inda Allah duk a nan ya karɓi rayuwarsu. Wannan dai al'amari ne da ke matuƙar ba da mamaki da ya faru a garin Kaduna, inda Allah ya kawo wannan hatsari da wannan abubuwa suka faru. Sai dai mu ce qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Sai dai mu yi musu addu'a kuma da fatan Allah ya sa aljanna ce makoma a gare su. Wannan dai lamarin dai ya faru ne a jiya bayan motar ta Kano Line ta tashi daga nan jihar Kano ta nufi zuwa Kaduna, inda wannan abu ya faru a jihar nan ta Kaduna. To sai dai a ci gaba da fatan addu'a, ana so 'yan uwa su yaɗa wannan abubuwa domin su samu 'yan uwansu.
Allah wallahi. Yawa shi ɗin ma dai ya laushi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. A jiya ne Juma'a wata mota ta tashi daga nan Kano ta Kano Line, inda suka hari zuwa Kaduna, inda Allah Subhanahu wa ta'ala ya kaddara a nan za su yi hatsari. Duka dai ba a samu damar ceto ko mutum ɗaya daga cikin wannan mota ba, inda Allah duk a nan ya karɓi rayuwarsu. Wannan dai al'amari ne da ke matuƙar ba da mamaki da ya faru a garin Kaduna, inda Allah ya kawo wannan hatsari da wannan abubuwa suka faru. Sai dai mu ce qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Sai dai mu yi musu addu'a kuma da fatan Allah ya sa aljanna ce makoma a gare su. Wannan dai lamarin dai ya faru ne a jiya bayan motar ta Kano Line ta tashi daga nan jihar Kano ta nufi zuwa Kaduna, inda wannan abu ya faru a jihar nan ta Kaduna. To sai dai a ci gaba da fatan addu'a, ana so 'yan uwa su yaɗa wannan abubuwa domin su samu 'yan uwansu.
Allah wallahi. Yawa shi ɗin ma dai ya laushi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. A jiya ne Juma'a wata mota ta tashi daga nan Kano ta Kano Line, inda suka hari zuwa Kaduna, inda Allah Subhanahu wa ta'ala ya kaddara a nan za su yi hatsari. Duka dai ba a samu damar ceto ko mutum ɗaya daga cikin wannan mota ba.
Inda Allah duk a nan ya karɓi rayuwarsu. Wannan dai al'amari ne da ke matuƙar ba da mamaki da ya faru a garin Kaduna, inda Allah ya kawo wannan hatsari da wannan abubuwa suka faru. Sai dai mu ce qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Sai dai mu yi musu addu'a kuma da fatan Allah ya sa aljanna ce makoma a gare su. Wannan dai lamarin dai ya faru ne a jiya bayan motar ta Kano Line ta tashi daga nan jihar Kano ta nufi zuwa Kaduna, inda wannan abu ya faru a jihar nan ta Kaduna. To sai dai a ci gaba da fatan addu'a, ana so 'yan uwa su yaɗa wannan abubuwa domin su samu 'yan uwansu.
Washe ɗin ma dai ya laushi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. A jiya ne Juma'a wata mota ta tashi daga nan Kano ta Kano Line, inda suka hari zuwa Kaduna, inda Allah subhanahu wata'ala ya kaddara a nan za su yi hatsari. Duka dai ba a samu damar ceto ko mutum ɗaya daga cikin wannan mota ba, inda Allah duk a nan ya karɓi rayuwarsu. Wannan dai al'amari ne da ke matuƙar ba da mamaki da ya faru a garin Kaduna, inda Allah ya kawo wannan hatsari da wannan abubuwa suka faru. Sai dai mu ce qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Sai dai mu yi musu addu'a kuma da fatan Allah ya sa aljanna ce makoma a gare su. Wannan dai lamarin dai ya faru ne a jiya bayan motar ta Kano Line ta tashi daga nan jihar Kano ta nufi zuwa Kaduna, inda wannan abu ya faru a jihar nan ta Kaduna. To sai dai a ci gaba da fatan addu'a, ana so 'yan uwa su yaɗa wannan abubuwa domin su samu 'yan uwansu.
Washe ɗin ma dai ya laushi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. A jiya ne Juma'a wata mota ta tashi daga nan Kano ta Kano Line, inda suka hari zuwa Kaduna, inda Allah subhanahu wata'ala ya kaddara a nan za su yi hatsari. Duka dai ba a samu damar ceto ko mutum ɗaya daga cikin wannan mota ba, inda Allah duk a nan ya karɓi rayuwarsu. Wannan dai al'amari ne da ke matuƙar ba da mamaki da ya faru a garin Kaduna, inda Allah ya kawo wannan hatsari da wannan abubuwa suka faru. Sai dai mu ce qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Sai dai mu yi musu addu'a kuma da fatan Allah ya sa aljanna ce makoma a gare su. Wannan dai lamarin dai ya faru ne a jiya bayan motar ta Kano Line ta tashi daga nan jihar Kano ta nufi zuwa Kaduna, inda wannan abu ya faru a jihar nan ta Kaduna. To sai dai a ci gaba da fatan addu'a, ana so 'yan uwa su yaɗa wannan abubuwa domin su samu 'yan uwansu.
Washe ɗin ma dai ya laushi.